Ranar 26 ga watan Takwas rana ce ta musamman da aka ware domin gudanar da bikin al'adun Hausawa ta duniya. Jihar Sokoto tana ɗaya daga cikin jihohin da ke gudanar da bikin al'adun Hausawa a kowace shekara. Amma a wannan shekarar ba su samu gudanar da wannan bikin ba sabida matsalar tsaron da wasu sassan ƙananan hukumomin Sokoto ke fama da shi. Wannan dalilin ne ya sa muka tattauna da tsohon shugaban sashen Hausa na Kwalejin Ilimi ta Shehu Shagari domin ya yi muna fashin baƙi game da wannan ranar. Ga bayanin da yake yi kamar haka.
Sunana Yusuf Ladan Sanyinna, ni tsohon shugaban sashen Hausa ne na Kwalejin Ilimi ta Shehu Shagari. A yanzu kuma nike shugabantar makarantar firamare ta 'ya'yan ma'aikatan wannan kwaleji ta Shehu Shagari, insha Allah.
Masha Allah.
Ranar Hausa ta duniya wata rana ce ta musamman wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin a yi a baje kolin ainihi a nuna tasiri da gudunmuwa da hoɓɓasa wanda harshen Hausa yake yi a uwa duniya. Wanda wannan ya nuna harshen mu na Hausa ba kawai ya tsaya a Najeriya ba, a jihohin arewacin Najeriya ba, ko kuma a Nijar, a'a, ya shiga cikin Afirka gaba ɗaya, kuma ya shiga cikin ƙasashen Turai, ya shiga cikin ƙasashen Larabawa. Wanda wannan muhimmanci nashi da rawar da yake takawa da gudunmuwar da yake basuwa wajen bunƙasa tattalin arzikin su al'ummar Hausawa da sauran maƙwabta da harkokin kasuwanci da harkokin koyarwa. To Majalisar Ɗinkin Duniya bisa ga buƙatar da an ka yi sai suka nuna sun keɓe wannan rana ta 26 ga watan 8 na kowace shekara ta zama ranar Hausa ta duniya, kamar yadda an ka ba sauran harasa da sauran ɓangarori na al'umma na cigaban rayuwa. To kuma wannan ranar muna nuna farin cikin mu ƙwarin gaske da zagayowar ta ta hanyar shirya bukukuwa da muƙalu da ƙasidu da kuma fitowa da wasu abubuwan da harshen Hausa ya yi domin ganin cewa ya ƙara tsere ma tsara ne, saboda dama harshen Hausa shine kan gaba. Idan mun yi la'akari da yawan al'ummar da muke da su da kuma irin farfajiyar ƙasar Hausa da muke da ita da kuma irin al'umma da sun ka watsu cikin duniya Hausawa. To wannan shi na kuma akwai wata ƙungiya da ake cewa Al'ummar Hausawan Afirka, wanda daga baya ta koma Al'ummar Hausawan Duniya. Wannan ƙungiya tana fafutuka akan yaɗa harshen Hausa, bunƙasa harshen Hausa, bunƙasa al'adun Hausa, bunƙasa adabin Hausa da sauran abubuwa. Wanda wannan ƙungiya an kafa ta a shekarar 2014 a ƙarƙashin jagorancin wani bawan Allah da ake cewa Dr. Abdulkadir Labaran Koguna, wanda yanzu tana da hedikwata a garin Kano a layi na 1 gidan Ɗan Hausa, bayan ma'aikatar gidaje da ayyuka. A wannan wurin da aka ce gidan Ɗan Hausa, to nan ne hedikwatar wannan ƙungiya take. Wannan ƙungiya tana fafutuka a ganin cewa an samu haɗin kan al'ummar Hausawa, an tabbatar da al'adojin Hausawa, an ci gaba da yaɗa manufofi na al'ummar Hausawa, samar da zama lafiya, sada zumunci, ziyarar shugabanni da sauran duk abin da kun kasancewa al'adunmu na Hausawa sun yarda kuma addinin mu ya yarda, insha Allah.
Masha Allah. Ranka ya daɗe, gashi wasu jihohi da dama suna gudanar da wannan bikin wannan rana.
Na'am.
Ranka ya daɗe, ko mene dalilin da nan a Sokoto ba a gudanar da wannan bikin da aka yi a wasu jihohi ba?
Eh, masha Allah. Mu 'yan ƙungiyar Al'ummar Hausawa na duniya a yankin Sokoto mun sha shirya buki da duk irin wannan rana ta zagayo. Muka yi buki mu bashi take, ƙila baje kolin tufafin Hausawa ko baje kolin ire-iren abincin Hausawa ko kuma adabin Hausa, sai mu zaɓi ɗaya daga cikin rukunan shi ko kuma ɓangarorin shi, irin karin magana ko salon magana ko zuga ko ba'anci ko barkwanci, sai mu yi magana a kai. Ko kuma mu gabatar da wasu muƙalu abin da shafi al'adu na aure ko na haihuwa ko na mutuwa, ko kuma wani abin da shafi harkar harshe ko kuma abin da shafi harkar jagoranci. To wannan shekara Allah bai kaddare mu da shirya kowane irin buki mai shige irin wannan ba. Amma dai wannan bai rasa dalili, ma'ana bai rasa nasaba da irin halin rashin tsaron da muke da shi a wannan yanki namu na jihar Sokoto ko kuma arewacin Najeriya, wanda ƙasar jihar Sokoto, Kebbi da Zamfara da muke da maƙwabtaka, sanin kowa ne cewa mun fuskanci matsaloli na masu fashin mutane da neman kuɗin fansa da sauransu. Alhamdulillah, abubuwan sun ɗan sauƙaƙa yanzu, amma duk da haka nan akwai sauran inda abubuwan ba su gushe ba. Muna fatar gwamnatinmu ta taimaka wajen shawo kan wannan matsala, insha Allah. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala shi muna maganin waɗannan mutane. To bisa ga wannan sai muka ce to muna shawartar duk wani Bahaushe wanda ka jin kanshi cewa shi Bahaushe na, ya yi amfani da wagga dama da wagga rana, ya yi amfani da lokacin da ke da shi ko da na minti 1 na, ya zauna a wani bagire mai kyau, Yalla masallaci ne ko bakin gidan shi ne ko ɗakin shi ko wata mahaɗa, domin a gabatar da addu'a ta musamman ta neman tsaro, ma'ana ta neman kariya daga waɗannan mutanen, domin mu samu tsari a gidajenmu, unguwanninmu, garuruwanmu, local government ɗinmu, jiharmu da kuma ƙasa baki ɗaya. Wannan shine dalilin da sa ba mu shirya taro bana ba. Mu sauƙaƙa wa membobinmu domin gudun ka a zo wurin gyaran banƙaro doro shi tashi. Ma'ana ana tuwa domin raya harshen Hausa mun a yi mana ɓanna wajen kashe mana mutane ko kuma a nemi kuɗin fansa. To wannan ya taimaka wajen ba mu shirya kowane irin abu ba. Amma dai insha Allahu muna cikin farin ciki matuƙa game da zagayowar wannan rana, kuma insha Allahu baɗi in Allah ya sa muna cikin masu rai za mu shirya gagarumin biki wanda duk wata jiha ta Najeriya ko wata ƙasa ta Afirka ba ta shirya irinsa ba. Wanda mun sani cewa yanzu haka ƙasar jihar Jigawa, a mutanen Kano suna jihar Jigawa wajen wannan bikin. A Dutse ana can ana zuwa an shirya wannan bikin ƙasaitacce. Nan maƙwabciyar mu Nijar su ma sun shirya. To mu ma duk shekarun da an kai ana ɗaukar namu biki cikin jerin gwanon bukukuwan da wannan ƙungiya ta al'ummar Hausawan duniya ke shiryawa kamar sauran 'yan uwanta na wasu jihohi. To muna da abubuwa dama da Malam Bahaushe ya gada tun kakanni da iyaye. Akwai wasanni na motsa jiki kamar irin langa, irin su ahwajana, irin su ƴar takel da sauran abubuwa na motsa jiki na gudane-gudane haka. Sannan akwai faɗakarwa na rubuce-rubuce na wasu muƙalu da ƙasidu waɗanda muka iya shiryawa a matakin masana kenan. Mu tara su al'ummar Hausawa wuri-wuri a makarantu ko wata mahaɗa a gabatar da lacca ta musamman domin faɗakashe su da ankarashe su amfanin riƙe al'adunsu, amfanin riƙe adabinsu, amfanin tinƙaho da harshensu, domin gudun kan mu saki namu al'adu mu kama na wasu. To wannan suna cikin hanyoyin da muke iya gabatar da wasu abubuwa. Sannan mukan yi bikin baje koli na wasu abubuwan da shahi al'ummar Hausawa kamar tufafinsu, irin abincinsu, kayan aikinsu, kayan yaƙinsu da sauran wasu abubuwa da ake iya yi.
Shi ma Dr. Yanusa ya tofa albarkacin bakinsa game da wannan ranar, ga abin da yake cewa.
Ɓangaren aure, ɓangaren haihuwa da ɓangaren bukukuwan mutuwa da ake yi, wanda duk muna da su a cikin al'ummar Hausawa tun kamin mu karɓi musulunci da kuma bayan an karɓi musulunci. Duk da yake shi ita al'ummar Hausawa bata tace ba ta ce musulmi ne kawai a Bahaushe ko Kirista ba Bahaushe ba ne, a'a, gamin gambiza an kai. Muna da arna waɗanda ba su da addini ko kuma suna da addini amma irin nasu na gargajiya suna gada kakanni da kakanni, kuma Hausawa ne. Sannan muna da Kiristoci waɗanda suka karɓi a kira na addinin Kiristanci kuma Hausawa ne. Sannan muna da Hausawa waɗanda suka karɓi addinin Musulunci, su ma Hausawa ne. Waɗannan mu ba mu da gwanda ba mu da wani, dukansu Hausawa ne.
Sunana Dr. Abdullahi Yunusa, kuma malami ne mai karantarwa a sashen Hausa, kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke nan Sokoto. To, kamar yadda jama'a da dama suka sani, kusan shekaru 8 da suka gabata aka fara gudanar da wannan biki na tunawa da al'ummar Hausawa a duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ga irin gudunmawar da harshen Hausa take takawa, ta ga irin gagarumin ci gaban da harshen Hausa ya samu. Wannan shi ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe wannan rana ta 26 ga watan Agusta na kowace shekara domin tunawa da ainihin waɗannan al'umma na Hausa da kuma harshen Hausa baki ɗaya. To gaskiya zan yi ƙoƙari in ja hankalin masu kallon yi ma harshen Hausa kallon hadarin kaji. Ana ganin harshen Hausa kamar harshe ne ƙasƙantacce. To wannan biki da ake yi na wannan rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe shi ya ƙara tabbatar da harshen Hausa ba ƙaramin harshe ba ne. Harshen Hausa ba ƙasƙantaccen harshe ba ne. Harshe ne wanda ya bunƙasa, ya ci gaba. Na farko, ƙasashen Turai suna nazarin wannan harshe. A jami'o'i daban-daban daban a Amerika ana karantar da wannan harshe. Jami'o'i daban-daban daban-daban a Ingila ana karantar da wannan harshe. A jami'o'i daban-daban a Faransa ana karantar da wannan harshe. In ka tafi Germany ana karantar da wannan harshe. Balle uwa uba ka tafi birnin Sin, China, ana karantar da wannan harshe. Ko wannan kaɗai ya isa ya nuna cewa lallai wannan harshen akwai wani abubuwa na alkhairi da ke tattare da wannan harshe. Don haka ina kira ga ainihin ɗalibai, musamman masu koyon ilimi, kada su ce za su wurgar da wannan harshen. Harshen uwa shine abin taƙama gare ka. Harshen uwa shine abin alfahari a gare ka. Wallahi ko me za a koya maka, in dai cikin wannan harshen ne, kana iya riƙo, kana iya ganewa. Amma aka ɗauko wani harshe na daban, ban ce kar a koyi Turanci ba yana da kyau, domin aro shi ma yana da amfani ga al'umma. Akwai abubuwan da idan ba ka are su ba, to tabbas al'ummarka ba za ta ci gaba ba. To amma fa kada don neman suna ka ce ka watsar da naka. In ka watsar da naka, ka ƙasƙantar da shi. Ban ga dalilin da zai sa a ce wasu ƙasashen ma suna koyon naka harshen, suna alfahari da shi, kai kuma ba za ka yi alfahari da shi ba. Don haka nake kira ga ɗalibai, wanda duk aka ce zai nazarci wannan harshe, ya mai da hankali, ya dage. Duk abin da ake samu, karatu daban, arzikin karatu daban, karatu daban, alkhairin karatu daban. So da yawa gashi sai ka ga wasu sun karanci wasu manya-manyan ilimummuka, amma wallahi ba su kai ko ina ba. Sai ka ga wani Hausan ya karanta, amma sai ka ji shi America, sai ka ji shi a London, sai ka ji shi a Faransa, sai ka ji shi a Germany, sai ka ji shi a Rasha. Duk ba kawai ba albarkacin wannan harshen Hausa. Da
Ranka ya daɗe, daga ƙarshe wani kira ko kuma wani saƙo gare ka ga al'ummar Najeriya baki ɗaya?
To ina kira ga al'ummar Najeriya, mu haɗu don Allah mu zauna lafiya. Zaman lafiya an ce ya fi zama ɗan sarki. Matuƙar babu zaman lafiya, to karatu ba zai samu ba. Matuƙar babu zaman lafiya, kasuwanci ba zai samu ba. Matuƙar babu zaman lafiya, tattalin arziki zai watse. Shi kenan matsaloli sun dinga faɗowa kenan, miyagun ɗabi'u da miyagun halaye za su yi ta kutsowa a tsakanin al'umma. Kaga fitintunu kuma ba san ranar ƙare wasu ba. Amma idan muka yi ƙoƙari muka wanzar da zaman lafiya, mu dubi me al'adunmu suka nuna mana na zaman lafiya, mu dubi me malamanmu suka nuna mana na zaman lafiya. In muka same su, to tabbas za a samu zaman lafiya, kuma kowa sai ya ci gaba da gudanar da al'adunsa kamar yadda ya kamata.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.